الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ajinmu na biyu a cikin ajin da muka sa a faro daga tushe domin koyon haruffa na Larabci. Wanda suka bibiye mu ko kuma wanda suka zo a makare sukan iya bibiya, sabida akwai darasussuka a baya guda ɗaya. Wannan shine darasi na biyu. Yau darasin da za mu yi su ne wasu harafai ne su ma guda biyar, ga su muna wasalin sama. Yawwa, haruffan na farko akwai wannan. Da mun yi ta a darasi na farko already. Mun yi ta a darasi na farko, ita ce muke kira da A. Bayan A sai akwai wannan. Ita kuma wannan ba mu yi ta a darasin farko ba. Wannan darasin ta faɗo, ga ta ya. Bayan ya sai wannan. Ita ma babu ita a darasin farko, ita ce ake kira ba. Kun ga mun samu sabbin haruffa. Sannan sai wannan. Ita kuma sunanta, ita ma ga shi nan mun rubuta shi da boko, ita ce muke kira da ma. Ita ma akwai ta a darasin farko, sai dai a darasin farko ta fito ne a haka. To kun ga kenan an sami sabuwa kenan, da wannan da wannan duk ma'anarsu ɗaya. To sai ta fito a wannan sigar. Sai na ƙarshe ita ce ga ta wannan. Ga ta. Babu ita a darasin farko ita ma. Ita ce ake kira da sa. Waɗannan su ne haruffan da za mu tattauna a wannan aji insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Wanda a ƙa'ida da ɗalibi wannan ake koya masa. A, ya, ba, ma, sa. Sa, ma, ba, ya, a. An rubuta? To idan aka rubuta za mu je next step. Next step shine za mu goge waɗannan. In aka tabbatar ɗalibi ya iya, to sai a goge masa wannan. Idan aka goge gaba ɗaya, to sai ya karanta. Sa, ba, ma, ya, a. To, za mu shiga misalai. To ‘yan uwa, a zuba ido, a ɗauko takarda da biro. Na farko za mu ɗau misali na farko. Misali na farko. Ga shi na ɗaya. Sai mu ɗauko wannan. Mun yi ta a darasin farko. In muka ɗauko sai mu ɗauko ta kusa da ita. Ga ta. Sai mu ɗauko wannan ita ma ta kusa da ita. Ga ta. Idan aka haɗa me zai baka? Ka ga in ka ɗauko wannan da wannan in ka haɗa zai baka me? Ayaba. To idan ka mata haka, to idan za ka yi a cikin rubutu kuma haka take. Haka. Ayaba. Ana gani ko? Kun ga tunda ka ɗauko wannan, ka ɗauko wannan sai ka jera su. To a Larabci in ka jera su haka, to wannan ita ba a haɗa ta da harafi. Sai a ɗauko waɗannan sai a haɗa sai ya zama ayaba. Da fatan ana biye da mu kuma ana ganewa. Sai na biyu, misali na biyu. Ga shi. Sai mu ɗauko wannan, ita ce muka ce ita ce ma, wacce ta farko mun yi ta haka. Wannan kuma sai aka yi ta haka. To dukkaninsu ma'anarsu ɗaya. Ga shi, sai mu ɗauko wannan ma ɗin. Bayan mun ɗauko wannan ma ɗin, sai mu je darasin farko, sai mu aro wannan. Ita ce muke kira da da. Idan muka ɗauko sai mu koma darasin farko sai mu ɗauko wannan ra. To idan ka haɗe ta haka zai baka me? Ga su. To ‘yan uwa, idan muka bi wannan salon, hatta Ƙur'ani in ka buɗa duk za ka iya gane waɗannan. Tunda yanzu kawai muna harafin sama. To ga misali na uku. Ga shi. Za mu yi misalin da za ku rubuta a comment section, shine assignment ɗin. Misali. Misali. Wannan gata.
Wannan gashi sa da ma. To idan ka mata haka, gashi ya koma sama, sama, sama. Misali na huɗu, na huɗu ga ya, sannan ga wa. To sai a mata haka misali. Ka gani ko? Ya koma yawa, yawa. To a haka a haka in dai aka yi haƙuri ana bibiyar mu 'yan uwa, za a yi making ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Misali na biyar wanda daga shi za mu yi nakun sai mu rubuta ku karanta shine ga ya, ga ba, ga wa. To idan ka haɗe su, gashi nan yabawa. To kun ga yadda suke fitowa a rubutu. Ka NEPA ta mana illa, amma alhamdulillah ina ga ana gani. Ga su misali yabawa, yabawa, yabawa. To wannan shi ne darasin farko. To don haka 'yan uwa, bari za mu rubuta sai kuna fassarawa a comment section. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah ya sa dai shi muke yi. Allah ya mana jagoranci, ya ba mu ladan baki ɗaya. Masha Allah. To sai a zubo ido a gani. Misali na farko. Misali na farko. Gashi a. Sai mu haɗe a comment section a rubuta mana 'yan uwa. Da Allah a rubuta mana. Gashi nan shine misali na ɗaya. Misali na biyu. Me muka rubuta? Gashi na biyu. Fatan ana gani. Wannan ra'un ce. Wannan ba ra ce. Fatan 'yan uwana kuna gani. Sai misali na huɗu da za a karanta mana shine. Misali na uku shine gashi. Misali na uku. Wannan shi za a karanta mana. A rubuta mana shi a comment. Insha Allah za mu bibiya, za mu gani. To sai na gaba, shi kuma wannan mai yawa ne. Gashi nan. A karanta mana a comment section shi ma. Sai wannan, wannan shine na huɗu, sai na biyar. Gashi nan za mu rubuta, a kalle shi sosai.
Shi nan. Gashi nan. Gashi nan. To ‘'yan uwa, wannan shine ƙarshen darasinmu. Allah muke roƙo da ya sanya mana albarka. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Kurakuran da muka yi, ƙarancin ilimi ne ya haɗu da ƙarancin shekaru. Allah ka ji mu, ka gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.